Sarewa Radio.
Ruhin sauti.
A gani na shirin da Sarewa Radio za ta riƙa zakulo waɗansu daga cikin amsoshin tambayoyin da muka yi muku dangane da labarin da muka wallafa a shafukanmu na yanar gizo waɗanda suka hada da Facebook da Instagram har ma da Twitter. Ga waɗanda ba su san sunan shafin namu ba, shine @SarewaRadio. Sunana Nazir Ahmad Hausawa Ziriams, daga nan birnin New York zan riƙa gabatar muku da wannan shiri a kowace rana insha Allah. To bari fara da shafinmu na Facebook. Kasancewar yau ita ce ranar hijabi ta duniya, mun wallafa labari mun buga, kuma kun yi wannan labari rubdugu da bayanai. Amma barin ɗan tsakuri kaɗan. Khadija Buhari ta ce hakan yana nuni da cewa musulunci yana samun karɓuwa ga al'ummar duniya, masha Allah. Murtala Bawa da kukar samu ya ce kalmar hijabi ko babu fassara ta yi kama da kamala. Mata a daure a ringa saka hijabi domin sitirta jiki da karamci. Muna fatan nan da wasu kwanaki kaso mafi rinjaye a duniya na masu saka hijabi ya fi fifiko. Allah ya albarkaci musulman duniya baki ɗaya. Sai Aisha Usman ta ce masha Allah, muna farin ciki da a wannan, kuma zahirin gaskiya hijabi sutura ce ga dukkan matan duniya, kuma bincike ya nuna cewa duk mace da take rufe jikinta ko suturta jikinta to fatarta ta fi kyau da kuma lafiya da sheƙi da haske mai kyau. Kuma dama addininmu ya umarce mu da sanya hijabi kamar yadda ya zo mana a cikin Suratul Ahzab aya ta 59. Fatan Allah ya sa za mu ke amfani da hijabin ta hanya mai kyau. Daga Aisha Usman Gebi da ke birnin Yola a tarayyar Najeriya. To Aisha, mun gode da wannan ra'ayi naki. Haruna Alhassan Haruna ya ce masha Allah, wannan rana ce ta farin ciki ga duk wani musulmi na kirki. Alkasim Isa Saji Rano ya ce gaskiya hakan ya yi mana kyau. Baba Gana Alhaji Nuciya wace kale ce a gaskiya hijabi kamar wata sutura ce a jikin 'ya'ya mata. Da fatan 'yan matan musulmai za su ci gaba da amfani da hijabi. Game da wannan labarin da muka wallafa a shafinmu na Instagram kuwa, @YasirAwalSA ya ce waye wannan abin murna ne, Allah ya taimake mu a duk inda muke a duniya. A ɗaya ɓangaren kuma yau ita ce rana ta farko da Birtaniya ta fita daga cikin tarayyar Turai, wanda shi ma mun wallafa labari a kan lamarin. Gami da yi muku tambayar ko wace ƙasa ce tsakanin Amurka da China da Rasha har ma da ita kanta Birtaniyan ta fi tasiri a Afirka. To ga tsakuran wasu daga cikin bayanan naku. A shafinmu na Facebook, Murtala Bawala Kukar Samu ya ce gaskiya a fannin hada-hada a cikin Afirka babu kamar China, domin kuwa sun yi tasiri ta ɓangarori da dama a harkoki ya cikin Afirka. Kamar Ibrahim Musa Maiduguri ya ce to ficewan Birtaniya daga tarayyar Turai wato EU, Allah ya sa ya zama alkhairi ga 'yan ƙasan da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Sai Abubakar Muhammad ya ce wannan magana ai baja wai kare ya mutu a saura. A gaskiya babu kamar Amurka, saboda hada-hadar kasuwanci da ke tsakanin Amurka da sauran ƙasashen Afirka ya fi na tsakanin China da Afirka. Nuruddin Usman ya ce China tana da matuƙar tasiri fiye da Amurka ga Afirka. Hassanu Gidado Sudi ya ce ni ina ganin China ce. Muktar MK a Rikimi Potiskum ya ce ai Sarewa Radio Amurka ce. So sai a Instagram kuma @Dijan_gala ta ce China ce. @MuhammadAbdullahi470 cewa ya yi shi ma China ce. Haka kuma a daren jiya Juma'a ne shugaba Donald Trump ya kakaba wa 'yan wasu ƙasashe hana shiga Amurka har su zama 'yan ƙasa, wanda a ciki har da Nigeria. Kuma mun wallafa muku wannan labari inda a shafinmu na Facebook Abba bin Awal MKF ya ce ni ba Trump ɗin nan fa ban ɗauke shi komai ba da duniya za ta ringa jin tsoronsa. Da mun shiga tarkonsa sai me, ai ba tarkon Allah muka shiga ba. Garba na hali kan bai ce to Allah ya sa wannan ya zama mana alkhairi. Abubakar Muhammad ya ce to mugun tsoho sai me. Tijjani Idi mai kalanzir ya ce hakan ya yi daidai, kuma ina farin ciki sosai da Trump ya ɗauki wannan matakan, ai ba dole ba ne sai da Amurka za a yi rayuwa ba. Murtala Bawal Kukar Samu ya ce Allah ya kare duk waɗanda yake da wata mummunar manufa a kansu ya mayar masa da aniyarsa. Yaksan Wudil Kano ya ce kowa sai ya zauna a ƙasarsa, su ma kar a sake barin su shigo mana ƙasa, kuma kuɗaɗenmu da aka kai aka ajiye a karɓo mana kayanmu shine kawai, babu wani babi. Masauraran mu, kaɗan daga cikin abin da muka iya tsakurowa kenan, sai kuma gobe in Allah ya yarda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da wasu ra'ayoyin naku. Sai in ce a ci gaba da turowa, mu kuma za mu ci gaba da karantawa. Karamanta a biyo shafukan namu na Facebook da Instagram da Twitter @SarewaRadio. Haka ma in aka bincika YouTube a daddangwala Sarewa Radio za a ga shirye-shiryenmu sabbi da waɗanda suka gabata. Shafinmu na yanar gizo ba a bar shi a baya ba, www.sarewaradio.com. Domin kuwa za a iya sauraron mu kai tsaye gami da karanta labarai na musamman da muke wallafawa a kullum.
Da haka zan miƙa godiya ta musamman a gare ku masu sauraron mu da kuma abokanan aiki na musamman su Highlight Kamis. Ni Nazir Ahmad Hausawa Ziriyam suke cewa a cigaba da kasancewa da Sarewa Radio.
Ruhin Sauti.
Sarewa Radio.
Ruhin Sauti.